Duk lokacin da aka sace maka wayarka ko kuma layinka ya faɗi, to babban abin da kake fargaba shine a yi amfani da layinka a cire ma kuɗi ta banki, ko kuma a dinga kiran mutane da layinka ba tare da izininka ba. To yanzu insha Allahu zan nuna muku yadda za ku blocking ɗin layinku kana daga zaune. In dai layinka ya faɗi ko an sace ma waya, nan take za ka iya blocking. Kawai abin da za ka yi, in dai har layinka na MTN ne, to kawai ka karɓi layin wani na MTN ɗin wanda yake amfani da waya ta MTN. Nan take daga wayarka ta faɗi ko layinka an sace ma waya, in dai kana tsoron za a yi ma tamfarin da shi, kawai ari wayar wani wanda yake amfani da MTN. Kana ara, ka shiga inda ake dialing, inda ake sa nambobi a yi dialing. In ka shiga, ka danna wannan code ɗin *123*7#. In ka da wannan, sai kai sending da layin MTN ɗin nan. Kana yin sending, gashi nan kun ga ya nuno maka ga option nan number 4, ya ce "Block stolen or lost phone". In za ka yi blocking ɗin layin da aka kulle, sai ka danna number 4, sai ka zaɓi zaɓi na huɗu, sai ka danna wannan send ɗin. Bacin ka danna send a nan, sai ka danna lambar wayar taka da aka yi blocking da kake so ka yi blocking, wacce ta faɗi ko aka sace maka. Idan ka rubuta lambar a nan, sai ka danna sending, sai ka yi sending ɗinta. Kana sending, zai nuna maka option guda biyu. A wannan option guda biyu ɗin, na wannan na farkon za ka iya amfani da PIN number ɗinka na MTN. Yawanci default PIN number guda huɗu ne, za ka iya saka su, sai ka zaɓi number 1 ka sa. To idan kuma ba haka ba, sai ka zaɓi wannan number 2 ɗin, answer security questions ɗin nan, sai ka sa number 2. In ka zaɓi number 2 ɗin, sai ka yi sending. Gashi nan, sai ka sa year of activation, ka sa shekarar da aka buɗe da kai rijistar wannan layin. Misali, idan 2024 ne rijistar wannan layin da nake so ne blocking, sai ka tura musu. Sai ka sa mother's maiden name. A lokacin da kake rijista, akwai wannan information ɗin da ake saka a lokacin rijista, to shi za ka saka. Misali, ka saka wannan sunan a lokacin da kai rijista, wannan shi ne ka saka a mother's maiden name, sai kai sending. Idan kai sending, sai suka ce ka sa kuma katin da kai recharge na ƙarshe. Misali, idan ₦100 ka saka a ƙarshe, in 200 ce, in 1000 ce, ko ɗari nawa ka saka, sai ka rubuta shi a nan. Misali, idan ₦50 ka saka a cikin layin, sawar katin ka na ƙarshe ₦50 ne, kana sawa sai kai sending. Idan dai wannan information ɗin naka uku, da shekarar da kai activating ɗin layin, da kuma sunan mother's maiden name ɗin nan daidai, da kuma wannan katin na ƙarshe, duk dare ka saka su, kana sending za su yi blocking ɗin layin nan. Duk lokacin da kake so ka yi amfani, ci gaba da amfani da shi, kawai zuwa haka ka yi swapping ɗin layin, shi kenan sai a buɗe maka. Idan kuma waɗannan information ɗin kana tunanin ka manta su, to ko za ka iya rigakafi kafin layin naka ya faɗi. Za ka iya zuwa gurin masu rijistar layi, ka ba su lambar wayar layin, sai su lalumo maka waɗannan information ɗin guda uku. Sabida gaba, duk lokacin da layin ka ya faɗi, kawai su za ka zo ka saka, kawai ka ari lambar wayar wani, ko kana da wani layin MTN ɗin, sai ka amfani da shi, sai ka yi blocking ɗin layin. To shikenan, ba wani abu da za a iya yi da wannan layin. Wannan shine ƙarshen tutorial. Da Allah ya sharing da yan wasu masu amfana.